بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Matakin farko, lura da lokaci kuma ta'aliki ne tun daga kan wanda Allah ya kaddare shi da kafa wannan ƙungiya zuwa jagoranmu a halin yanzu a mataki na ƙasa da jiha da ƙaramar hukuma, da wannan kwamitin matasa da suka shirya wannan aiki a mataki na Bauchi Local Government, da shi babban alarammanmu na ƙasa da ƙasa da ya gabatar da wannan faifa, da duk wanda ya gabatar da gudumawa don gudanar da wannan aiki. Muna roƙon da wanda suka rigaye mu da wanda muke raye, Allah ka haɗa mu a aljanna. Duka duka ta'aliki na ba zai shiga minti 5 ba, kamar yadda sakatare ya ce ina da minti 5 amma a sirrance. Lokacin da wani kuma ya nemi ya ji minti nawa ne, to yana da kyau kyan abu da bayani. Allah ka sa mu dace. Jama'a, muna da littafin da ya fi Alkur'ani? Muna da addinin da ya fi musulunci? Muna da littafin da ya kai Alkur'ani? Muna da addinin da ya kai musulunci? Idan mutum ya zo ya ce shi yana da abin da ya fi Alkur'ani, musulunci ya yi ko kafirci? Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Addini muke yi ba ɓoyo-ɓoyo. Alaramma, Allah ya ƙara ma ilimi albarka, ya mana bayani akan falala da matsayin mai karanta Alkur'ani. Jama'a, muna da ahlus sunna a ƙasar nan ko bamu da su? Muna da 'yan shi'a ko bamu da su? Muna da 'yan ɗariƙan Tijjaniya ko bamu da su? To me ɗariƙan Tijjaniya? Hanyar Ahmadu Tijjani. Iya fassaranta kenan, ɗariƙatu Tijjaniya, hanyar Ahmadu Tijjani. To waye Ahmadu Tijjani? Hijiran Annabi tana da shekara 1150 aka haife shi, kamar yadda ya zo a tarihance a cikin Jawahirul Ma'ani, littafin 'yan ɗariƙan Tijjaniya wanda Aliyul Harazim ya rubuta. Ahmadu Tijjani sai ya ce ya gamu da Annabi ya ƙazatan lama nama, ido da ido, ba a bacci ba. Annabi kuma ya ce ga abin da zai ba da wuridi ma mabiyansa, in sun karɓa kuma sun shiga ɗariƙan Tijjaniya kenan, sun zama 'yan ɗariƙan. Duk wanda ya karɓa kuma zai shiga aljanna, in dai ma ya ga Tijjanin zai shiga aljanna bigairi hisabin wala iqabin. To ba shine ta'aliki na ba. A Jawahirul Ma'ani sai Ahmadu Tijjani ya ce ya gamu da Annabi Muhammad. Annabi Muhammad ya ce masa duk wanda ya karanta Salatul Fati so ɗaya, falalansa ya fi wanda ya karanta Alkur'ani so 6,000. Rushe Alkur'ani ko ƙarfafa Alkur'ani? An nuna Annabi ya rushe Alkur'ani bayan ya bar duniya, ya taso ya sake rayuwa, ya rusa Alkur'ani kenan ko ba nuna ba? An nuna kenan. Ina fatan muna gane karatun. Step by step nake so na bi mu a minti 5 ɗin nan. Bayan kuma manzon Allah ya bar duniya, tsakanin Ahmadu Tijjani da manzon Allah shekara sama da 1000. Ba su tsaya a nan ba, wani da ya ce to ai salatin Annabi ba wanda ya san adadinta. A Jawahirul Ma'ani sai suka ce a'a, ita Salatul Fati inda da ka tara al'umma 100,000, kabila 100,000, mutum 100,000, kowanne shekara shekara 100,000, a kullum yana salati irin wanda manzon Allah ya karantar so 1000, in ka haɗa ladan su gaba ɗaya bai kai karanta Salatul Fati so ɗaya ba ladan su. Ba su tsaya a nan ba, suka ce Salatul Fati afdalu min jami'il a'mali wal ibadati wa jami'i wujuhil birri alal umumi. Suka ce Salatul Fati karanta ta so ɗaya, duk ibadan da aka yi ma Allah, karanta Salatul Fati so ɗaya ta fi ta falala. Duk ibadan, duk aikin da za ka yi, in dai aiki ne na lada, in kai Salatul Fati so ɗaya ta fi wannan aikin. It show that tunda an ce maka afdalu min jami'il a'mali wal ibadati wa jami'i wujuhil birri alal umumi, Duk abin da Allah ya kira shi albirru, Salatul Fati ta fi shi. Don haka karanta Salatul Fati so ɗaya sun gwada cewa ta fi karanta la ilaha illallahu, ta fi faɗan subhanallahi, ta fi karanta Alƙur'ani, ta fi sada zumunta. Duk abin da kake jin sa albirru da Allah ya kira shi a Alƙur'ani, ta fi sallah. Sallah kan ma an ce sai ka yi ibadan shekara 128,000, ladanka bai kai na wanda ya karanta Salatul Fati so ɗaya ba. Jama'a, mai wannan aƙidan in bai zama arne ba, duk duniya ba arne. Kai yasa gaba na gaɗi nake gaya muku, ɗan ɗariƙan Tijjaniya arna ne, murtadduna anil Islam, sun ridda sun bar musulunci, ba musulmai ba ne. Aƙida ne da yake faɗa da Alƙur'ani, aƙida ne da yake faɗa da musulunci, ba musulunci ba ne. Kuma dama manzon Allah ya ce mana, man ya ish minkum fa sayara iktilafan kathira. Duk wanda ya rayu daga cikin ku daga saɓani mai yawa. Sai ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ur rashidina al mahdiyina, addu alaiha bin nawajiz. Sayyidina Abubakar yayi ɗariƙan Tijjaniya, Umar yayi Tijjaniya, Amr Tijjani ina ya zo? Usman yayi Tijjaniya, Ali yayi Tijjaniya, manzon Allah yayi Tijjaniya. Don me za mu yaudari kanmu? Ku tsaya ku yi musulunci jama'a. Kar wani ya yaudare ka, kar wani ya yaudare ka, ka tsaya ka yi musulunci. Wani yana jin damuwa, wai yaya za a ce musu riddaddu kafirai suna sallah? A'a, duba Muktasar, ar-riddatu kufur muslimin. Ridda shine kafirtan musulmi. Musulmi ne, yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana hajji, amma sai yayi abin da ya warware musuluncin, ya ridda. Kafiri sunansa da Hausa kenan. Da Hausa arne, da Larabci kafiri, da Larabci riddadde, da Larabci mushirki. Musulmi kuma shine wanda ya miƙa wuya, ya miƙa wuya da zai bi Alƙur'ani, zai bi karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, kar mu yaudari kanmu. Inna dina inda Allahi al-Islam. Alƙur'anin nan kuma da Allah ramma ya gaya mana, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Babu abin da yafi Alƙur'ani. Duk wanda ya kawo wata aƙidan da take faɗa da Alƙur'ani, dole ka yaƙe shi. Ya yi sa Shehu Usmanu, Allah ya ji kansa da rahama, ya gafarta masa, ka duba Nurul Albabi, ya ce duk wanda ya zo yana rera Alƙur'ani, yana buga ganga, yana karanta Alƙur'ani na rawa na buga ganga, Shehu Usmanu Dan Fodiyo, ba in ji ni ba, ya ce kafiri ne. La tajari alaihim ahkamul Islam. Ba ni na faɗa ba. Abinda zan rufe da shi, ka duba cikin Mudawwanatul Kubra na Ibnu Qasim, a nawa Mudawwanan shafi na 84, shafi na 84, Imamu na Maliku ya ce duk wanda aka same shi yana kawo bidi'a a musulunci, musamman ma irin wannan bidi'an da take fada da Alkur'ani, take fada da musulunci, Imamu na Maliku ya ce ba a bin su sallah, ba a auren 'ya'yansu, ba a ba su aure, in sun mutu ba a zuwa sallan gawansu. Kuma in ka duba Asalul Madarik, sharhin Askari, ya ce sittatu fil mazhabi la tajuzu zaba'ihim, mutum shida a mazhabar Malikiya ba a cin yankansu. Minhum, daga cikinsu akwai murtad, wanda ya bar musulunci. Don haka 'yan ɗariƙan Tijjaniya, ku sani, ba da ka muka faɗa da jahilci ba, ba a cin yankansu. Ni kan na gamu da 'yan ɗariƙa, abin da nake ce musu a barka dai, ko kware yi wani sauraron Hausa, amma ba na masa sallama dan mushirki ne, riddadde ne. Ba zan ba shi yana ba, ba zan kai. Allah ya sa mu dace. Wani sai ya ce to ai akwai 'yan uwanka 'yan ɗariƙan Tijjaniya. 'Yan uwana sun kai baban Annabi Ibrahim ne? Ni na sa mutum ya je ya Tijjaniya? Jama'a, ba lokaci, minti 5 ɗina ya ƙare. Assalamu alaikum.